What's up, Curious Guys? So kamar yadda Curious Guys suka bukata, zan muku bayani akan yadda printer da ake samu a cikin POS machine yake aiki. Asali wannan ya fara daga irin paper da wannan printer yake aiki da shi ne. Irin wannan printer din ana kiran shi da suna thermal printing. Sannan kuma kamar yadda sunan ya nuna, ma'anan thermal yana nufin irin printer da yake aiki da zafi. To a jikin wannan paper akwai wasu chemicals ɗin da suke reacting idan suka ji zafi. Sannan kuma wannan reaction din yana sa su zama baki. Duk lokacin da suka ji zafi, za su zama baki. Idan kana so ka gane haka, ka ɗauko paper printer na POS machine ko kuma wanda aka baka, ka je ka nemo iron na guga ka manna a kai, za ga inda ka manna din da ya yi zafi, za ga gaba ɗaya wurin ya koma baki. Saboda haka shi a taƙaice ba pressure yake aiki da shi ba, temperature yake aiki da shi. Sannan kuma a cikin wannan printer ne akwai wasu tiny element wanda ake kiransu da suna printer head element. Wannan printer head element ɗin ƙananu ƙananu ne sosai, wanda kuma wannan printer ko POS ɗin yana iya control nasu a cikin wasu daƙiƙu. Hakan yake sa ya iya control nasu, ma'ana wannan ya taɓa nan, wannan ya taɓa nan. Sannan kuma suna da zafi a jikinsu. Wannan dot dot ɗin da suke taɓawa jikin wannan paper ɗin, duk inda suka taɓa sai wurin yayi baki, wanda kuma wannan ƙananu ƙananu inda suka taɓa ɗin shi yake ƙara pattern ko ya gyara hoto ko kuma ya gyara rubutu, wato text. Saboda haka rubutun da kake gani akan paper printer na POS wasu tiny dot ne wanda element ya gyara su. Kawai da yake suna nan ƙanana sosai ne, hakan ne ya saka ba za a gani ba, sai dai ya kalla kawai wannan ƙananu ƙananun abubuwan sun gyara T ko sun gyara V ko sun gyara 2 ko kuma sun gyara irin kamar QR code ko wani abu haka. Sannan kuma yawan wannan element ɗin a cikin wannan printer head ɗin ya bambanta dangane da girman mashin ɗin ko kuma model nashi, ma'ana lokacin da aka sake shi. Amma dai bar wasa.